Ina fata an gane. Wannan ya ce ina hukuncin 'yan jaridu masu ruwaito labaran mutane? Shine muka gama magana yanzu. Aikin da sahabbai suke masu riwayar ɗin kenan. Su ai masu riwaya dama 'yan jaridu ne, suna bayyana wa duniya menene ya faru, da wannan abu ya faru me ya biyo baya, ba dan komai ba domin a sanya za a tarbi faruwar wannan abun a gaba. Ma'ana yanzu ana tambaya ne hukuncin 'yan jaridu da za su je ainihin su kwakulo labari kaza da ya faru su zo su bayyana shi. Abin tambaya, wace fa'ida zai haifar wa da al'umma? Ina son ku rinka dube, kuna duban maganganun da muka yi. Akwai fa'ida shi wannan labarin? 'Yan jarida ne suka je kotu, wani ya nemi aure, an ɗaura mashi aure da yarinya, an je za a ɗauki ya sai ba a ganta ba. Aka zo ana ambata sunanta da sunan ubanta da sunan angon da sunan waliyan da sunan wakilan da anguwar da komai. Aka faɗi a dukkan gidajen rediyo tun daga nan Zaria har na tarayya, aka buga a jaridu. Abinda zaka ce wannan labarin wani alheri zai amfanarwa da mutane? Ba shi da wani alheri da zai amfanarwa da mutane. Don haka ƙwararru daga cikin 'yan jarida a cikin dokar aikin jarida, idan irin wannan labarin ya zama babu makawa za su ba da shi, sai ake ba su shawara game da canza sunaye da kawar da sunayen anguwanni yadda abin zai ba su zuwa ga wata nahiya daban ba nahiyar da abin ya faru ba. Amma akwai rashin ƙwarewa a cikin 'yan jaridar da zai zo ya faɗi sunan na gaskiya, ya faɗi kotun, ya faɗi inda kotun yake, ya faɗi sunan alƙalin da komai da komai, kuma yana faɗin waɗannan abubuwa ne keke da keke, babu wani amfani akan haka. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina fa'idar ba da labarin da 'yan jarida za su yi akan cewa wane ya je masallaci ya yanke aljihun wane daidai lokacin da wane ɗin ya ruku'u? Wace fa'ida wannan za ta bayar? A fa'idar da suke ganin za ta bayar ita ce a faɗakar da mutane su yi taka tsantsan. Haka suke cewa. An samu ɗan jarida na farko a arewacin Najeriya shine Dr. Abubakar Imam, wanda shine editan farko a arewacin Najeriya ga jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo. Aka yi yankan aljihu a Maiduguri, wanda lokacin ba a san ana sa reza a yankan aljihu ba. Da aka kawo kan teburin Dr. Abubakar Imam ya karanta, sai ce akwai haɗari akan mu buga wannan labarin. Amma su masu ɗauko labarin yaran shi kenan, su kuma sai suka ga muhimmancin a buga wannan labarin domin me? Don jama'a su yi taka tsantsan. Shi kuma da yake ƙwararren ɗan jarida ne, sai bai hangi abin ta yadda suka hanga ba, sai hangi abin ta yaya? Ta cewa za a koya wa wasu. Kama shi babban edita ne, su kuma ƙananan editoci ne da reporters. Don haka dole ya girmama ra'ayinsu tun da dukkansu sun haɗu akan haka. Sai ya yadda aka buga ba akan yaso ba. Da aka buga aka yada jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo, mako na dawowa sai aka zo da rahotanni daga ɓangarori da dama inda Gaskiya Corporation ta shiga, Gaskiya Ta Fi Kwabo ta shiga. Sai kuma ainihin labari ya zo cewa an yi aure kaza, an yi aure kaza. Sai ce kun gani, labarinmu ya koya musu. Shine la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Dan haka in ba da maslaha ba, babu buƙatar ire-iren waɗannan labarai da 'yan jaridu suke zuwa, musamman jama'a 'yan jaridun da suke zuwa kotunan da mafi yawancin matan aure musulmi suka fi taruwa, wanda in suka je ba abin da suke ruwaito duniya sai abin kunya na musulmi da jahilcin da musulmi suke ciki. Babu wani alheri akan haka. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Na'am, ina zuwa tukuna. Wannan ya ce idan yayi gulmar mutum, babbar gulma, zan iya cewa ya yafe ni ko da ban gaya mai gulmar ba? Ya danganta, za mu zo mu tattauna wannan a ƙarshen wa'azinmu in Allah so mako mai zuwa. Idan kai gulmar mutum, babba ce ko ƙarama, kowace iri ce, duk gulma ce. Don ita gulma ko kuma laifi ana gwada shi da girma ne da gwargwadon wanda ke sama da shi kawai, amma babu wani laifi da za a ce ƙarami ko wani laifi da za a ce babba, sai dai ana gwada shi da wanda ke sama da shi ne sai a ce shi ƙarami ne, ko kuma an gwada shi da wanda ke ƙasa da shi sai a ce shi ainihin babba ne, amma duk laifi babba ne. Allah ya kyauta.
Ya halatta ka je ka same shi in kana sanar da cewa wannan ba za ta haifar da wata fitina ba. Amma in kuma kana ganin wannan za ta haifar da wata fitina, aka ce in dukiya ce sai kai marmaza ka je ka mayar mishi, ka koma kana roƙon Allah ya yafe maka wannan laifi, shi ma Allah ya yafe shi akan nashi laifuffuka. Idan kuwa mutunci ne ko wani abu nashi ka taɓa wanda kake tunanin in ka je ka faɗa abin zai gurɓatar da yanayin rayuwarku da ya rage a gaba kuma, to nan kuma sai ka koma kana addu'a Allah ya gafarta mishi kuma kai ma Allah ya gafarta maka, shikenan wannan ya isar. Wannan yake cewa ina ingancin hadisin da ake cewa al-ghibatu ashaddu min az-zina? Wannan hadisin bai tabbata ba. Wannan yana cewa menene hukuncin mutumin da ke yin abu dan a yi gulmarsa da nufin a rage masa zunubi? Wato shi zai je aikata laifi ne dan jama'a su yi gulmar shi dan a rage mai zunubi. To ai sai ka ɗauko innamal a'malu binniyati sai ka amsa wannan da shi. Shine shi yayi aikin ne dan me? Wato ya saba wa Allah da gaske da gangan, dan wasu su ji ko su gani su je su yi gulman shi a rage mai zunubi. To idan sauran zunuban da suka ragu kuma ba su kai su fitar da shi jahannama ba fa? Wannan ba daidai ba ne jama'a, Allah ya kiyaye. Wai da cikin waccan aya Allah inda yake cewa innakum ko idan misluhum ko shine maganar ita ce wadda muka kamar karashe maganar da muka yi ɗazu ce. Idan har ka ji ana yin gulmar baka tashi ba, to matsayin ku ɗaya da su masu yin gulmar, ko baka tura gulmar da ake ba. To wani yana tambaya wadda yake mako mai zuwa za a zo kan amsa ta insha Allahu ta'ala, cewa kamar bako ne ya zo gida ko wani ya zo zai kama hayan gida, sai ya zo yana tambaya halin mai gidan, sai ka zo kana cewa eh mai gidan nan yana da kaza yana da kaza, ko wannan gulma ce? Za mu zo mu tattauna ta mako mai zuwa insha Allah ta'ala. Na malam ka ce mai?
Misali kamar 'yan siyasa masu yin takarar siyasa, sai yana da yaƙinin akan halayen shi na banza da bai kamata a ce a zaɓe shi ba.
Na'am. Na'am.
Mutanen gari kuma ba su ba, sun jama'a ko su san halinsa.
Na'am.
Sai rubuta wannan halaye a jarida su buga saboda mutane su san wanda suke zuwa su zaɓa.
Na'am. Duk za mu amsa waɗannan mako mai zuwa insha Allah. Wai mutum ne ya fito takara sai kasancewa jama'a ba san halin shi ba, in kuma ka bar su za su zaɓe shi suna ganin mutumin arziki ne, sai ka je ka rubuta halayen sai ka buga a jarida don jama'a su san halayen. Ko wannan gulma ce? A yi haƙuri, mako mai zuwa darasinmu zai faɗo ko wa'azinmu zai faɗo akan haka. Na'am malam.
Malam, wannan da ya yi abu dama don kai gulma sai kuma suka gulman nashi bayan ga ƙasar niyyar shi da Allah zai kalla.
Na'am. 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 Na'am.
Gulmar da suka yi din zai zama suna da laifin.
Gulmar da suka yi suna da laifi, tunda ai gulmar da ta tabbata sun yi, kamar yadda shi ma ya tabbata ya yi laifin, duk da niyyar shi ya tabbata ya yi laifin, su ma kuma sun tabbata sun yi laifi ya tabbata. Na'am. Na'am.
Ba kan wannan darasin da yau ba ne.
Na'am.
Tambaya da sai mai masu kayan gwari da suke zuwa Lagos ɗauki direba da mota suka da ya je sai aka iske ba kasuwa, kuma ya zama musu matsala, da haka sai ya gudu ya bar direba da kaya.
Eh. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Direba na farko, mutumin farko, sai ya kwana biyu a nan, yana kwana biyu sai kasuwa ta dawo, sai ya saida gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Na biyun kuma sai ya bar Lagos sai wuce Port Harcourt, shi kuma aka samu kasuwa, amma duk masu kayan sun gudu sun bar.
Na'am. Na'am.
To da ya suka sayar nan, ya za su riƙe kuɗi ne ko kuwa za su koma?
Za su koma da mai dukiya dukiyar shi, domin har wannan abin da ya faru dukiyar asali ta waye? Ta mai dukiya ce, sai dai su sun yi haƙuri da juriyar su kai ta gaba inda za ta samar da wata riba wadda sabanin abin da ake tunani ya faru na asara.
Abin da suka ce, idan da ya gudu din, shi kan shi direban wannan abun yana ganin kaya ne, sannan ba inda zai ajiye su sai ya biya kuɗi da sauransu.
Eh. Duk a cikin wannan ribar da ta faru daga baya zai nemi wannan charges ɗin, ƙwarai da gaske. Ai kamar matsalar da muka tattauna jiya ne, ba mu samu lokaci ba ne tunda ba a wa'azi ba a ƙasar ake abin nan.
Ina tela sai ka kawo mini ɗinkin taguwa da wando, sai na ce maka zaka bani ₦500, rana ka zaka zo ka karɓa, sai ka ƙi karɓi, sai ka ƙi zuwa ka karɓa ranar. Kenan yanzu wannan ya hukunta me? Ajiyan nan da ne maka za ta hukunta in ƙara maka kuɗi? Idan ya kai ga cutar da ni da tare min wani wuri, za ta kai ga in ƙara maka.